بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم علمنا ما جهلنا وفهمنا ما علمنا وزدنا علما وتقا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake dawo da mu wannan rana ta 29 ga watan Sha'aban na wannan shekara ta hijira 1443, wanda shine ya yi daidai da 1 ga watan 4 na wannan shekara ta 2022. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ara mana rayuwa muka sake kawowa wannan lokaci wanda muke sa ran cikin yarda Allah yau ne duban farko na watan azumi. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an ga wata, ba ma Najeriya ba har Saudiya yau ne za su yi duban farko. So Allah ya sa mu gan shi tare, Allah ya sa mu yi azumi gaba ɗayan mu tare. Wato a duk shekara idan Allah Maɗaukakin Sarki ya wa ɗan adam baiwa ya gan shi a wannan lokaci, to lalle ya gode wa Allah. Saboda a duk shekara idan ta zago, kowannenmu idan ya yi tunani ɗan kaɗan sai ya tuna wani wanda bara da shi ake azumin, amma bara baya da wani aboki ne, wani ɗan uwa ne, wasu iyaye ne, wasu mata ne, wasu ƙanne ne, wasu gasu nan, wasu sun bar wannan duniya. To kai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara kana nan, ni da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ina nan, to lalle wa'azi ne babba a gare mu na cewa mu yi ƙoƙari mu ribaci lokacin, mu yi ƙoƙari wannan lokacin da Allah ya ba mu aransa mu yi aiki da shi, mu dage tukuru, domin wata rana yadda muka wa ‘yan uwanmu addu'a don sun rasu haka za a yi mana. Yadda ka tuna wani ya rasu baya nan, haka wallahi wata ran za a tuna ka, kai ma baka nan. To tunda ba mu san lokacin ba, Allah Maɗaukakin Sarki muna ta addu'a ya kawo mu wannan lokaci, musamman har mu shiga cikin watan azumi. Allah ya sa dukanmu da mu za a yi azumi. Allah ya sa a gan watan muna nan. Allah ya ba mu lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama na yin ibadu a ciki. Allah ya sa mu yi ibadun kuma don shi, sa'annan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Kamar yadda kuka sani, wannan masallaci da wannan waje akwai bayan Allah wanda muka so mu aikin masallacin da su, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe su. A irin wannan munasabar galibi mukan tuna da su mu yi musu addu'a, do ba ita kaɗai ba, amma dai ganin da su aka soma wannan hidima, a irin su Alhaji Salihu Jega, irin su Alhaji Abubakar Bamalli, irin su gashi nan ladanin masallacin nan na farko Malam Ali, dukansu da sauran waɗanda ma ba a kira sunan nasu ba, da Profesa nan makocinmu na ga Imam wanda shi ya soma wannan tafsirin ma, Imam na masallacin a Usman bin Affan wanda aka fi sani da Banex. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masu gafara, Allah ya sa suna aljanna gabaki ɗayansu da sauransu waɗanda ba sai mun ambace su ba, dukansu muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suna aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki mu kuma ya albarkaci rayuwarmu, ya sa mu rayu muna musulmi, mu mutu muna musulmi, mu tadda su a cikin aljanna cikin yadda Allah Maɗaukakin Sarki. Iyayenmu da suka rasu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Wanda iyayensu suke nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ja kwanansu, sannan Allah ya ƙara mana da mu da su lafiya, Allah kuma Idan rabuwar ta zo, Allah ya sa a rabu lafiya, Allah kuma ya sa mu cika da imani. Da dai sauran duk jama'a muna addu'a wanda ya rasu yana musulmi, mun san shi ba mu san shi ba, Allah madaukakin sarki ka yi masa gafara. A bara cikin ikon Allah da rahamarsa mun kai, wato mun yi sauka, mun sauke Alƙur'ani, wanda yake bana za mu tashi a farkon na Alƙur'ani. Wannan lalle muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan haka. Muna kuma addu'a cikin abubuwan da aka yi na tafsiri na baran, idan akwai kurakurai a ciki to Allah ya yafe mana, abinda muka yi daidai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Sabuwar sanarwa da zan yi shine, idan cikinmu wani ya ji wata magana da Allah wadda ba ta yi ba, ya yi magana, ya faɗakar, shi ma ya wa'azi. Dukanmu muna buƙatan wa'azi. In ya ji wani gyara, muna shirye a karɓi gyara, domin ɗan adam kowanne mai kuskure ne, ba mutum yake tara yake ko wato mu ba ma tara ba, mu takwas ne ko bakwai na yawa. Da haka duk wanda ya ji abin da yake buƙata ya nasiha ko ya gyara, ƙofa a buɗe take. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yadda muka ga wannan farkon lokaci, to Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan shine yadda ake soma karatu na Alkur'ani. Daman kalma a'udhu billahi minash shaitanir rajim da muka sani umarni ne na Allah maɗaukakin sarki da ya yi mana a cikin Alkur'ani cewa idan za mu karanta Alkur'ani mu ce mu nemi tsarin Allah daga shaiɗan, wato jefaffe wanda aka jefe shi daga rahamar Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa kalma ce wadda take addu'a ce. Ana son musulmi haka kawai ma ya ba zai karanta Ƙur'ani ba, ya ta yinta. In ka motsa ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk inda ka motsa ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kalma ce wanda take mai ƙarfi, wanda idan mutum ya yi ta sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙara nisan ta shaiɗan da shi. Kamar yadda kuka sani, shaiɗan yana tare da mu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin shaiɗan. Babu wani abu na Iblis da Allah maɗaukakin sarki ya rage bai gaya mana ba. Ba don komai ba saboda a matsayinmu na al'umman musulmi mu kiyaye. Saboda me? Allah maɗaukakin sarki sai da ya gaya mana karan batta da suka yi tsakanin shi da kakanmu Annabi Adam alaihi salam, da yadda ya yi masa sawarwari ya zama sanadiyya na fitowar shi daga cikin aljanna, da yadda ya yaudari wato kakarmu, wato Nana Hawwa'u, yaudari kakanmu Annabi Adam alaihi salam, abinda Allah maɗaukakin sarki ya hana su na cin itaciya a cikin aljanna suka ci. Allah maɗaukakin sarki duka ya ba mu wannan labarin a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki babu wani abin da ya ɓoye mana na shaiɗan. Kai ƙarshe ma Allah ya gaya mana inna shaiɗana lakum aduwwun, ya ce fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan fa maƙiyinku ne, in ji Allah, maƙiyinku ne, da haka kuma ku riƙe shi maƙiyi. Allah ya gaya mana cewa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Kawai manufarsa, abin da yasa yake duk abin da yake yi, so yake sai mun shiga wuta. Allah kada ya bashi sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Abin da yake nema kenan. To kaga kenan mu zama dauman da'iman cikin neman tsarin Allah na a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sa'annan Bismillahir rahmanir rahim. Wato malumman musulunci har daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi saɓani akan shin bismillah nan aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai zaman kanta ko kuwa wato mabuɗi ce da ake buɗe kowace sura da ita. Haka nan suka rabu biyu, wasu ka mafi yawa dai sun tafi akan aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani, wasu kuma sun tafi akan mabuɗi daga cikin wato mabuɗan surori. Sun kawo hadisai masu yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa da ita bismillah yake gane cewa an zo ƙarshen wata sura, za a fara wata sura. Da haka dai tuba ta zo haka ga baki ɗayanta a cikin Alƙur'ani waje guda ne, shine wasiƙar Annabi Sulaimana alaihi salam, innahu min Sulaimana ko wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Haka nan ta zo cikakke, Allah ta'alu alayya wa atuni musulmi. Da haka da tana nan a cikin Alƙur'ani a matsayinta, amma a nan ɓangaren aya ce, ba ita kaɗai mustaƙilla a matsayinta na aya ba. Kuma Bismillahir rahmanir rahim ita ma ba sai za mu karanta Ƙur'ani ba. Idan duk abin da kake yi ka yi bismillah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana duk wani abu mai muhimmanci wato yana zama tauyayye mara albarka idan ba a soma shi da bismillah. Da haka komai komai kuma alƙalla duk abin da ka soma da Bismillahir rahmanir rahim, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya maka albarka a ciki. Na san wasu ku sun ga wani clip da ake turawa wanda abu ne wanda yake zahiri ya faru, amma ban jin watakila waɗannan sun ɗan shirya ne don su gwada, na wata mata wadda mijinta yake ba ta ajiyan zobe. Ita ba abin da za ta yi a duniya sai ta ce bismillahi, bismillahi in za ta zauna, bismillahi in za ta tashi, bismillahi za ta buga waya, bismillahi za ta ci abinci, bismillahi za ta sa. Har abin ya ishi mijinta yake ce mata, ke komai sai kin ce bismillahi. Ta ce ai duk abin da na ce bismillahi Allah yana kawo mun gudunmawa a ciki. To shi mijin sai ya ce to bari wai zai gwada matarsa, ba dai ta ce komai ta faɗa Allah yana kawo mata gudunmawa ba. Sai ya ba ta ajiyar zobe da ta je za ta ajiye, yana kallon ta, ta je inda za ta ajiye ta buɗe ta ce bismillahi ta ajiye. Sai ce bari zai gaya mata don me, don kawai ta ringa rayuwa ba sai tana ta bismillahi komai ba. Ko za abin da ya sai ya zo ya sace zoben bata sani ba, kuma ya tafi cikin teku ruwa ya je jefa zoben irin ya ɓata ɓut, kuma yana sa ranar da zai zo ya ce mata ina zobe na. Da ya jefa a cikin ruwan sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa sai wani kifi ya haɗe. Ya gama galantoyinsa ya zo siyan kifi, sai ya sai wannan kifin. Wannan kifin ya siya ya kawa matar. Ta je tana gyara bayan ya tafi, tana yanka cikin kifi sai ta ga zobe. Ta ƙara Bismillahir rahmanir rahim ta ɗauka, ta ƙara maida shi, ta ƙara cewa Bismillahir rahmanir rahim, kuma ta rabu da shi, ko kula shi ba ta yi ba. Sai ran da ya zo ya ce mata ina zobe na, sai yana kallonta yana jiran ta je ta dawo ta ce masa babu. Ta je ta buɗe wajen ta ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ta ɗauko zobe. To shine fa sai ya shiga ruɗani. Ha, shi da kanshi yake gaya mata fa ga abin da yayi, ga abin da yayi, ga abin da yayi. Ita kuma ta gaya masa ai wannan bismillahin da take ita ce ta dawo da shi. Da haka albarka ce kan duk abin da muke yi mu dinga yin Bismillahir rahmanir rahim.
Eh, Allah Maɗaukakin sarki, saboda ba abin da za ka sa sunan Allah, Allah bai albarkaci abin ba. To shi yasa bismillah ta zama ake buɗe kowace sura, shi yasa malam kuma ya buɗe mana karatu da ita, Bismillahir rahmanir rahim. Na'am. Ka karanta aya ɗaya ma fata. Suratul Fatihatul Kitab. Wannan ita Suratul Fatiha wato tana da sunaye da yawa. Ana kiranta Ummul Kitab, ana kiranta a Ashifa, ana kiranta da sunaye masu yawa waɗanda duka sunayenta ne. Ana kiranta Sab'ul Masani, ana kiranta karan kanta ita kanta da sunan Alƙur'ani kacokam ɗin shi. Duka wannan ya samo asali ne saboda abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙunsa a cikinta. Gaba ɗaya ta ƙunshi dukkan Alƙur'ani. Wato Fatiha kamar sabari ce ta Alƙur'ani. Kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a kullum ana kiranta Sab'ul Masani, sama muna ta maimaita ta, saboda duk sallah da za ka yi sai ka karanta ta aƙalla sau biyu. Ka gani, in dai musulmi musulmi ne, a kowace rana sai ya karanta Fatiha aƙalla ko baya nafila sau 17. Na? To ai shi yasa ake su cewa abun mamaki musulmi ya je wajen lahira wajen Allah a ce bai iya Fatiha ba. Ai ko a duniya ya kamata ya baka mamaki, a rana ɗaya sau 17. Ai ya kamata ka tsaya ka iya. Ina ga ko a titi ake sama abu kullum sai an sama sau 17, ya kamata ka iya. Na? Ai an gane Hausan. A ce kawai wata murya ce kullum za ka ji magana. Kai ko yaren China ake ma sau 17 kullum. Na? Ya kamata a ce ka iya. Kullum sau 17, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekaranka 20 a duniya, shekara 30. Ai za ka ga akwai sakaci. Eh, akwai sakaci. Ya kamata a ce mun iya Fatiha, mun san ma'anar Fatiha. Yawa, saboda me? Saboda matsayin Fatiha. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ta ita wannan sura gaba ɗaya, ana kiranta wato Arruqya. Dukansu suna da hadisai waɗannan sunaye. Hadisin dai na ruqya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wasu sahabbai ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi tafiya, suka je wani ƙauye, suka nemi mutanen su ba su masauki, suka ƙi. Zaka suka je ɗan bayan gari haka suka kwanta za su kwana. Hala kuwa sarkin garin kawai sai kunama ta harbe shi. Sarki yana jin raɗaɗin kunama, ba su da magani. Sai wani ya ce, a je wajen baƙin nan, mai yiwuwa suna da magani. Baƙin da aka hana su ruwan sha ɗazu. Shi ne sai aka je aka ce, ku baƙi, ko kuna da magani? Kunama ta harbi sarkin gari. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ina da magani, amma ba zan yi ba, sai an biya ni. Sai an biya ni. Ya za a biya ka? Ya ce kawai ba ragi ba abin nan, sai an ba shi awaki 30. 30. Su kansu sauran sahabbai suna ta mamaki. Sun san dai shi ba likita ba. Ya ce ya ba damuwa, in dai an ba shi aje yanzu yanzu zai ma addu'a zai warke. Kuma haka aka yi. Ya je kuwa aka ce an ba shi, kawai sai ya karanta masa Fatiha yana tofawa. Kawai shi kenan sai ya warke kamar kunama ba ta taɓa shi ba. Abin ya sahabban da suke tare da shi ma abin ya dame su. To kai, yaya aka yi haka? Kawai suka jira da awakinsa suka taho suka dawo Madina. Kawai suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ya Rasulullah, kaji kaji abin da wane yayi, gashi gashi. Buɗan bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, wa ma adraka annaha ruqya? To kai wa ya gaya ma cewa Fatiha na magani? Sai manzo Allah ya ce tabbas tana magani. Don su abin da ya dame su ma awakin da ya karɓa saboda maganin hanya halal ne ko haram. To sai manzo Allah ma ya warware ya ce ni ma ku bani nawa rabon a ciki, ni ma a bani. Kaga magana ta ƙare. Da haka magani ce. An ruwaito magabata idan suna rashin lafiya mafi yawansu ruwan Zamzam suke samu, sai su ringa karanta Fatiha sau bakwai a cikin ruwan Zamzam suna tofawa sai su sha. Wannan ko ba a san ciwon da ke damunka ba, Allah zai baka lafiya cikin yardarsa. Su karanta sau bakwai da safe su sha, su karanta sau bakwai da yamma su sha. Amma ba sai ka yarda. Na kun san abin da yake bambancin magani na addu'a da bambancin sauran da Panadol. Shi wannan imani ne yake jagoransa. Imani, zuciyarka ta yadda, in ta yadda shi kenan. Duk ciwon da kake da shi sai Allah ya baka lafiya. Ga addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, ya ce wanda duk ya samu wani raɗaɗi, wani ciwo a jikinsa, ya ɗora hannunsa a kan inda yake mar ciwo, ya ce bismillahi, bismillahi, bismillahi guda uku, ya ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir so bakwai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai tafiyar da ciwon. Ba wanda ya taɓa gwadawa a cikin ku? To wallahi ni na gwada. Sadaka Rasulullah. Manzo Allah yayi gaskiya. Kuma kar ka cire wani ciwo, kar ka cire wani ciwo, saboda duk ciwo a wajen Allah matsayinsa ɗaya. Allah ne mai bashi izini ya yaɗu, Allah ne mai ce ya ƙare ya ƙare, na Allah in ya ce ya tafi ya tafi. To shi yasa na ce yana da alaƙa da imani. Idan baka yarda ba kaga shikenan. Kai in gwaji zaka je kai kana ciwo ka ce to tunda dai an faɗa na ka bismillah bismillah, dama ma kamun kai wannan ka shirya yan Panadol ɗinka zaka sha, na ba wai ka yarda. To wannan Allah sai ya ƙyale ka, sai ya ƙyale ka da yanda kake kokonto. Amma matuƙar ka yarda, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ma magani duk ciwon duniya. Shi yasa a musulunci mu babu ciwon da bayi da magani. Eh? A musulunci babu ciwon da bai da magani. Yawa, duk ciwo, saboda ai in ma ka yadda ciwo bai da magani, kenan ba Allah ne mai shi ba, ba Allah ne mai controlling ɗinsa ba, ba Allah ne mai cewa ya tafi ya tafi ba. To akwai abin da zai gagare Ubangiji ne? Ai babu. Inna Allah la ya'juzu shay'un fil ardi wala babu ko wala fis sama. Ba abin da ke gagaran Allah. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce masa ya kasance, kasancewa zai yi. Inna ma amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allah ya ce masa zan yi kasance, sai ya kasance komai. Da haka musulmi ya yi imani da Allah, musamman wannan lokaci da muke ciki. Muna cikin lokaci na garari, garari ta kowane irin ɓangare. Muna cikin lokaci na damuwa. Saboda me? Saboda bayi sun buɗe ƙofar saɓon Allah. Da shi kuma Allah Maɗaukakin sarki idan aka tunkare shi da saɓo, to kuma haka zai tunkari al'umma da jarrabawa. Saboda kada mu manta mu musulmi ne. Akwai abubuwan da waɗanda ba musulmi ba sai su yi su kwana lafiya. Abinda da yawa mu ba mu gane ba kenan. Wani sai ya ringa kwatantawa wai an ce an saɓon Allah ne ake shiga damuwa, to ba ga wasu can ƙasashen arna ba. Ai ƙasashen arna sai Allah ya ƙyale su. Ba arna ba ne, ba su yi arnanci ba. Ka ji Allah yana ce musu mata'un qalilun, na ɗan jin daɗi ne kaɗan.
Amma kai musulmi, in Allah ya ce ma mata'un qalilun, ai ka shiga uku. Da haka Allah maɗaukakin sarki, rahamar Allah ne yake jarraban al'ummar musulmi. Saboda me? Saboda abin da muka aikata. Al'umma akwai zunubai da Allah maɗaukakin sarki ya faɗi, babu al'ummar da za ta aikata irin wannan zunuban ta zauna lafiya. Amma kuma duk zunuban nan za ka ga ana yi. Daman zina tana ciki, tauye mudu yana ciki, a karya alkawari na ciki, na a wadda da huɗu na karya alkawari, zina, tauye mudu yana ciki. Guda biyar ne. Na zubar da jini a wani hadisin kuwa, khamsun bi khamsin ma naqada alqawmun al'ahda illa sullida alaihim aduhum. Akwai rashin hukunci da littafin Allah, domin ta yau ma haka mu bi gairi ma anzalallah. Da haka kaga huɗu kenan. Waɗannan abubuwa su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, da zina, da tauye mudu, da warware alkawari, da rashin hukunci da littafin Allah. Wa fashar fihim alfahishatu illa fashar fihim almaut, wa ma dafaful kayla wal mikyala. Hudu na faɗa dai, sauran ɗaya na zakka. Kaji hadisin da su ya zo guda biyar, ba za su hana zakka ba. To kaga in ka kalli hadisin, wanne ne wanne ne ba a yi ba? Ina nufin wanne ne ba a yi ba? To mu ba mu fasa ba, Allah ne zai fasa? Na saboda Allah, mu ba mu ji tsoron Allah ne ba, Allah ne zai fasa abin da yi. Da haka dole ne musulmi mu gyara. Akwai laifuffukan mu, Allah mun tuba, Allah madaukakin sarki ka yafe mana. Allah madaukakin sarki ka daidaita al'amarinmu. Amma ɗan adam ya samu ya sani lokacin da muke ciki wani lokaci ne mai wahalar sha'ani, don lokaci ne da duk alamu yana nuna rayuwar ta zo ƙarshe. Ina nufin rayuwar ta duniyar, ba ma taka ba. Daman tamu a ƙarshe take ko? To namu daman manzo Allah ya riga ya ba mu lokaci, sittuna aw sabu'una na ya ce mafi yawan al'umma ta shekara 60 za su yi a duniya zuwa 70 ko 70. Ya ce kaɗan suke gittawa. To yanzu in 70 za ka yi, sai ka tuna ka yi nawa? Ka yi 10 ko? Sauranka 50, a sauranka 60. Wanda ya 20, sauransa 50. Wanda ya yi 30, sauransa 40. Wanda ya yi 40, sauransa 30. Wanda ya 50 na sauran shi 20. Wanda ya 60. To haka nan rayuwar take, haka nan take yadda ka ji ta. Amma kaga tunda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna wucewa, Allah ya sa duk mu wuce. Ko samu ɗari ɗari, mutum ya yi 100. Amma ɗarin ma haka za su zo yadda ka ji lissafin nan, yadda ka ji lissafin nan, ana nan ana nan, wata ran za ka ji ana shekaran ka 99. Wallahi haka nan masu shekara 100 ma yadda kake rayuwa haka suke rayuwa, ba wani abu da ya canza. Ka tashi ne da safe ka ci abinci, ka yi wanka, ka tafi aiki ko ka je ofis. Yamma ta yi ka dawo ka kara kwantawa, gobe ka sake tashi ka sake komawa, jibi ka sake, haka ake ta tafiya. Haka nan mutum zai ci ko 500 aka bashi, wala haka za su ƙare. Shi yasa babban abin da yake gabanmu shine kawai mu koma ga Allah. Sai in mutum ya koma ga Allah, ko ma washe ya tafi, ko ma washe ya je, sai ka ga abu ya yi kyau. Ko ma wanda ne dan lahira ya ishi ɗan adam a yi ma hankalin shi ya kwanta, ya san cewa kowa ma zai mutu.
Ai ba wani mutum mai lasisi da zai sha zama. To tunda kowa ma zai tafi, ai kaga babban abin da kawai ya kamata ya damu mutum shine ya za a na cika da imani. Allah Maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. To wannan shine hadisi wanda ya magana akan wato Fatiha lalle ruqya ce. Sa'annan to Allah Maɗaukakin sarki a wani hadisi yake cewa sallah da ɗan adam yake yi na raba ta tsakanina da shi kashi biyu. To ita ma Fatiha ce. In mutum ya ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, sai Allah ya ce bawa na ya gode mu. In ya ce mai rahama mai jin kai, ya ce Allah bawa na ya girmama ni, bawa na ya yabe ni, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimakonka. Yana yi Allah yana amsa masa har a kai wato duk ɓangaren farko na Fatiha wato magana ɗan adam yake yi da Allah Maɗaukakin sarki. To har ya zo inda zai yi addu'a ya ce ihdinas siratal mustaqim. Kaga wannan addu'a ce. Sai Allah ya ce na yi ma, na yi ma, na shiryar da kai, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shikenan. Shi yasa Fatiha ta zama addu'a wanda ɗan adam yake ta maimaita ta a cikin sallah. To suratul Fatiha tana da falala mai girma. Akwai hadisi na Abi Sa'idin al-Khudri, ba Abi Sa'idin al-Khudri, Abi Sa'idin bin Mu'alla. Hadisin Abi Sa'idin bin Mu'alla shine hadisin da yake ba da labarin cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, ya ce wane? Ya ce sai bai amsa kiran manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya idan sallah sai ya zo, wato irin na ji ina sallah ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me ya hana lokacin da na kira kana sallah baka amsa kira na ba? Shine sai na ce ya Rasulullah, sallah nake yi. Sai manzo Allah ya ce masa, ah, baka ji abin da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walil rasuli idza da'akum lima yuhyikum? Ya ku wanda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah. Da annabi ya kira ka, ko me kake ka bari, sallallahu alaihi wasallam, ka amsa. Baka san wannan ba ne? Ya shikenan. Sai kuma ya ce bayan manzo Allah ya gaya mun haka, sai ya ce mun la'u'allimannaka a'azama suratin fil Qur'an, yau zan koyar da kai sura da tafi kowace girma a cikin Alqur'ani. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mun haka, wato kuma ya ce qabla an akhruja min al masjid, kafin na fita a masallacin nan. Ya ce shikenan, sai na zauna na nanike wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zai fita sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannuna, sai na ga mun kama hanya muna tafiya muna tafiya, sai na ga manzo Allah zai fita a masallaci. Sai na yi wuf na ce ya Rasulullah, ka ce zaka gaya mun mafi girman sura kafin ka fita a masallaci. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne. Sai ya ce mun alhamdulillahi rabbil alamin, Fatiha. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce hiya sab'ul masani wal qur'an al azim allazi utituhu. Shine wannan ayoyi guda bakwai wanda ake maimaita karatunsu da alqur'ani wanda yake mai girma da aka bani shi. Da aka wannan shine matsayi na Fatiha. Sana akwai hadisin Ubay bin Ka'ab, ya dala su ƙara tabbata a gare shi, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma anzalallahu fit tawrati wala fil injili misla Ummul qur'an, misla Ummul qur'an. Wato Allah bai saukar ba a cikin attaura, bai saukar ba a cikin Linjila wata sura wadda ta kai matsayin suratul Fatiha. Wato babu wata sura a cikin waɗannan littattafai da take wannan, saboda hiya sab'ul masali wa hiya maqsuma baina baini wa baina abdi nisfain. Allah ya ce kuma ita ce wanda na raba ta rabi ta wa rabi na bawana. Shine bayanin da muka yi, rabi na yaban Allah Maɗaukakin sarki, rabi kuma addu'a ne da bawa yake yi.
To Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da alhamdulillahi rabbil alamin, wato godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Kalman godiya, yadda kullum sai mun ci alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To akwai buƙatar musulmi ya san menene ma'anarta, ya zama kuma ya ɗora ta a cikin rayuwarsa, ya zama rayuwarka lalle alhamdulillah, ba wai maganan bakinka ba. Kusan baki zai iya faɗan magana amma ƙarya yake, saboda aiki yana iya gwada cewa abin da baki yake faɗa ba gaskiya yake faɗa ba. Idan yanzu na saka a mota, na ɗauke ka, ni ne direba, na ce ma bari ka za mu je Wuse Market, za mu je Wuse Market, amma sai ka ga na danna kan mota na doshi hanyar airport na, amma ina gaya ma za mu je Wuse Market. Dala za ka yarda? Sannan abin da nake faɗa haka ne? Ba haka ba ne. To ana son da na ce za mu Wuse Market sai ka gana nan ko? Sai a gana doshi gate. To haka nan ake buƙata da kalmar alhamdulillah, mutum a rayuwarsa ya nuna lalle alhamdulillah, ya zama yana gode wa Allah. Kuma Allah dole ma mu gode masa ai. Dole ma mu gode wa Allah. Abinda Allah ya mana ba za su kirgo ba. Ni'imomin da Allah ya mana ba za su kirgo ba. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya yi mu a matsayin mutane, ya mana mutane, ya yi mu a matsayin mutane, ya mana ido guda biyu, ya yi mu a tsaye. Allah bai sa muna tafiya irin na akuya ba. Idan da Allah ya ga dama sai ya yi mu kama akuya, ba mai tashi. Na? Har da jela, yau zakiru. Kuma haka za mu rayu, ba mai cewa don me. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci mutum a mafi kyawun kama. To ai ko wannan kaga ka gode wa Allah. Sa'an nan kai musulmi, babban abin da Allah ya yi ma wanda babu abin da ya kai shine musulunci. Allah ya yi ka ya barka ka zama musulmi. Akwai da yawa ba musulmai ba ne, da yawa. Kuma ba wai ba su da wayo ba ne. A'a, suna da wayo, suna da a za ka gane ai suna da wayo tunda in ka je jami'o'i za ka ga wasu lakcarorinka arna ne. Na? An ka san wanda kai dare ya koya ma karatu, ka san ya ɗan fi ka wayo ko? Misali. To amma wajen imani ba su da wayo. Wajen imani Allah ya batar da ba su san imani ba. Da kai da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ka musulmi, ba shakka alhamdulillahi rabbil alamin. Dole musulmi ya zama yana gode wa Allah, yana gode wa Allah kan ni'imomin da ya yi masa. Ga ni'imar lafiya, ga ni'imar iyaye, ga ni'imar 'ya'ya, ga ni'imar gasu nan, ga abokai, duk wannan ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Don haka Allah ya cancanci mu gode masa. Shi yasa Allah ya buɗe da alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Idan an ce Ubangijin talikai, shine Ubangijin duk duniya, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba. Eh, Allah shine Ubangijin kowa da kowa. Shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai. Shi ya halicci wanda ya yarda, shi ya halicci wanda ya ƙi yarda. Shi ya halicci wanda yake wa Allah biyayya, shi ya halicci wanda yake saba wa Allah. Da haka godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Kuma kun ga rayuwarmu ta duniya shine yake azurta kowa da kowa. Yake azurta kowa da kowa. Allah sai ya sanya arziki a duniya ya zama shine Ar-Rahman, mai wa kowa kyautayi a duniya, da kafiri da musulmi. In Allah ya ga dama ma sai ya ba kafirin fiye da kai. Na? Eh, haka yake yi. Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki wannan kawai ganin damansa ne. Daman ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce kullum numiddu ha'ula wa ha'ula min ata'i rabbik wa ma kana ada'u rabbika mahzura. Haka muke rarrabawa kawai, kowa bashi muke yi, da Wanda ya bi Allah a bashi, wanda ya ƙi bin Allah a bashi, wanda ya yi halin kirki a bashi, haka. Domin a nan duniya Allah bai bambance ba, amma in za ka ga inda Allah ya keɓance kyautarsa sai wasu ɓangare guda ɗaya, shine lahira. Arrahim shine nan lahira. Ka karanta nan? Arrahman? Na.
الرحمن الرحيم.
To Allah Maɗaukakin sarki shine Ar-Rahman, shine mai kyauta a nan duniya. Rahama Allah Maɗaukakin sarki, wa rahamati wasi'at kulla shay. Allah ya ce rahamata ta mamaye dukkan komai. Banda rahamar Allah, idan da ba dan Allah shine Allah ba, inda kai ne kai mutum, abin da muke yi wa Allah Maɗaukakin sarki, ai yanzu da yanzu ba mana. Allah ne fa zai ce a yi abu a ƙi, na? Allah ya ce kar a yi abu a yi. Kuma duk da haka wanda ya yi wannan sai ya ƙara masa lafiya, sai ya bashi abin nan, ya bashi kuɗi, ya bashi ga Fir'auna ma, ga Fir'auna da ya yi yayinsa, ya ce ana amma alimtu lakum min ilahin gairi, ya zo ya ce ana rabbukumul a'ala. Amma duk da haka Allah yana ta bashi, yana mulki, Allah ya bashi lafiya, ya ci karansa, ba babbaka, ya yi abin da zai yi, saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ya sanya lokaci. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, ya yi masa lokaci, da halakarwa da komai. Waja'alna limahalikihim mau'ida. Allah ya ce mun sanya lokaci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki in ya sanya lokacin nan sai an kai, ko me aka yi sai an kai. Shi yasa kaga Allah Maɗaukakin sarki yana barin mutane suna yin abin da suka ga dama. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rayuwar duniya gidan jarabawa ce, ba gida ne na a tilasta mutane ba. Idan da Allah Maɗaukakin sarki yana son dole sai an bi shi, wallahi ba wanda ya sai saba mar. Na? Ba mutum ɗaya da ya isa ya saba Allah. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana da mala'iku. Mala'ika ɗaya tal in Allah ya turo shi duniya ba wanda zai sabo. Sa'annan idan mala'ikan ya zo yana kallon duniya yanda ka san nake kallon, ba ma wannan ba, gara ni kaga ina kallon wannan abin ɗaukar magana. Ai ka gani ba na ganin ciki ko? Na? Shi yasa na ce na mala'ikan ba irin wannan. Amma dai kaga yanzu idan da kiyashi zai hau nan kan screen ɗin nan, ina ga dai yanayi zan gan shi. Na? To haka mala'ika ke kallon duniya, ba mai ɓuya. In ya ga dama ya ɗau duniyar haka, sai yadda za ka murje, ba gyaɗa ba, gyaɗa ma na da tauri. Na? To, yau yadda za ka murje kiyashi, haka haka mala'ika ɗaya zai wa duniya, ɗaya tal. Kuma ga mala'ikun Allah ya yi su da girma. Idan ɗaya ya fullo duniya, rufe duniya zai yi da siffarsa ta mala'ika. Da haka ba wanda ya isa ya yi wani abu. Inda Allah yana son sai ma su zama da yake su suna zama, suna canja, za su iya girma su zama ƙanana. Misali, in mala'ika ɗaya ya bullo kamar a nan Abuja, a ce kanshi ya kai kamar Zuma Rock. Na? Eh, ɗan ƙarami kenan ko? Yau hannun shi in yi haka zai ɗauko mutumin Keffi ya ajiye shi a nan. Na? Ya ɗauko mutumin Jos ya ajiye shi haka. Na? Ya sa hannu Kaduna ya kawo wani nan haka, yana haka Lakwaja. To in ya tara mu, kuna ga in ya yi jawabi akwai wanda zai canza? Na? Misali, ya yi warning ya ce to gashi gashi yadda za a yi. Misali ya ce to idan magariba ta yi na ga wani baya masallaci. Na? Kaga da sai a je sallah. To amma Allah Maɗaukakin sarki bai yi tsarin duniya haka ba. Yayi ne kai ka yi imani da kanka, ka tashi ka je masallaci, ka bauta Allah ya baka lada. Ba tilasta ka ake ba.
Domin me? Allah ya bar inna hadainahu najdain ko inna hadainahu sabila ko imma shakiran wa imma kafura. Haka Allah ya haɗa mutum, ya bar shi a mahaɗan hanya biyu, ya ba shi dama, in ya ga dama ya bi nan, in ya ga dama ya bi nan. Da haka dan me? Akwai ranar sakamako. Shi yasa zaka ji Allah yake cewa faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, Allah ya sa mu imani. Wanda ya so kuma ya kafirce. Amma sai dai wanda ya kafirce, Allah ya ce inna atadna lizalimina nara, mun yi tanadin wuta ga azzalimai wanda ya kafirce. Da haka Allah shine Ar-Rahman, Allah shine mai rahama, sa'annan mai jin kai. Na'am.
مالك يوم الدين.
Maliki yawmiddin, Allah Maɗaukakin sarki shine mamallakin wato ranar sakamako, shine mamallakin ranar sakamako. Wato ranar sakamako ita ce ranar tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki shine mamallakinta. To ba ita kaɗai ba, Allah shine mamallakin ko'ina. Amma saboda ranar sakamako wata irin rana ce wadda babu irinta, wata irin rana ce wanda ba a taɓa irinta ba, wani irin taro ne wanda kowa yana nan. Duk da Allah ya yi duniya ba a taɓa taron da za a yi mana ta tashin alkiyama, saboda duk taron duniya wani ai baya nan, wani yana asibiti na, wani ya yi tafiya, wani a ce ma ya mutu, wani. To taron tashin alkiyama Allah cewa ya yi wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Muka tada mutane, Allah ya ce babu mutum ɗaya da muka bari baya nan. Kaga za ka ga taro. Eh, an zo ana ce an yi taro a duniya ko? Mutum biliyan 3 sun taru. O, biliyan 3 ne ko? Akwai taro a duniya mai biliyan 3 ko? Na? Ok, yana kawo biliyan 3? Kai, kai, ai ko ƙwallo ba zai zawa. Ai ko aikin haji ma daga an yi yawa shine hajin da aka yi, ina jin mai mutum biliyan 1 ne ko? 2.5 ne? Yawa shine highest ko? To kaji wanda ma ake ba ma yanzu ba, tun dama lokacin da ba aka shine shekarar da Najeriya ma mutum fiye da 100,000 suka je Maka. Lokacin an je an yi taro mai yawa. To amma nan duniya ai ba na jin akwai wani taro da mutum biliyan 5 suka taɓa taruwa a duniya. Na? Ko ma taron me? To amma lahira fa, ka tuna fa yau mai yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Ranar da Allah zai tara na farko da na ƙarshe. Na farkon nan daga kan Annabi Adam shine farkon mutum, da na ƙarshen nan mutumin da zai zo ƙarshe, su ne za su taru. Allah to ko Najeriya mu za mu taru da a ce duk kaburburan Najeriya kowa ya taso, ai za ka ga mu mun yawa ko? To bare kuma ba na waɗannan shekarun ba, tun daga yin duniya har ta. To wallahi haka kuma Allah zai tara mu yadda ya faɗa, ba wanda baya nan. Shi yasa Allah ma ya kira tashin alkiyama ranar taro, yawma najma'uhum li yawmil jam'i. Allah ya ce ran da za mu tara su ranar taro, dan saboda ya isa ranar taro. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna cikin mumbarin haske a wannan ranar taron. Ranar taro ne da mutane kishin ruwa da yunwa zai damu mutane, babu abinci, haka za a tsaya. Ba mana nan ba, ba ma kishin ruwa da yunwa ba, ga kuma jahannama an zo da ita, ga shi na za a yi awu, ga mutane nuki-nuki da kaya. Tashin kiyama kaga wani ya ebo fuloti fulot, kuma ka san mutum ya ɗauko fuloti, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan misali mutum ya zalunci mutum hekta guda, to in za a ɗora mar fulotin tun daga ƙasa ta bakwai, Tun daga ƙasa ta bakwai za a yanko shi. To kaga ko faɗin wannan teburin ne na aka yanko shi daga ƙasa ta bakwai, aka ga mutum zai ɗauka ya. To haka kuma mutum zai ɗauka kowa. Yau maka Allah maɗaukacin sarki yake cewa, Allah maɗaukakin sarki da ya hana kada a yi sata, ya hana kada a yi zalunci. Misali a na ganima da inda aya ta sauka, Allah ce ya yi wa man yagalul ya ati bima galla yawmal qiyama. Wanda ya yi zalunci to zai zo da abin da ya zalunci ran tashin alkiyama, zai zo da kayan. Yanzu idan mutum ya saci tirela irin ta Dangote guda biyar da abinci da lodi, haka zai zo da ita a kan shi. Allah ya kiyaye. Eh, shi yasa ai da adam ya yi ta neman sulhu da Allah, ya yi ta ƙoƙari. Dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci lokaci ke gawa sahabbai. Har wata rana ya ce musu, kun gani mutum ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kukan zo min da shari'u, kukan zo min da rigingimu wanda yake ya danganci bayanin wanda ya zo ya yi, sai na yanke hukunci abin da Allah ya sanar da ni. Ya ce to cikinku duk wanda ya san na ɗauki haƙƙin wani na bashi, to ya sani wuta na yanka masa, da haka yi maza ya maida masa. Ka gani, dan mai dan ba sai an bari an zo ranar tashin alkiyama. Allah ya sa ranar tashin alkiyama ba ruwanmu da kowa. Eh, ba ruwanmu da kowa, ba komai na kowa a wajenmu. Shi yasa ake son ka bibiyi hadisan nan da suka nuna mutane da za su huta ran tashin alkiyama. Mutum ya ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari ya samu yana shiga ciki, sai ka ga an dace. Ya zama kana cikin mimbarin haske, kana cikin inuwa. Eh, ga suna ayyuka da yawa. Wani aiki na garaɓasa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi nashi ingantacce, ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa wasu mimbari na haske, su ma a can sama ana kallon su a filin tashin alkiyama, su daban. Ya ce har annabawa suna tambaya cewa waɗannan su waye, saboda annabawa ga mu a nan, in ji annabawa ba, salihai suna cewa, shahidai suna cewa, a to su waye a cikin wannan mimbari? Ga munan mu ne shahidai, wannan salihai. Manzo Allah sai ya gaya mana su waye, don me? Don ka san kai za ka iya shiga ciki. Manzo Allah ya ce kawai wasu mutane ne waɗanda Allah yake biya wa bayinsa buƙata ta hannunsu. Wasu mutane ne da Allah yake biya wa bayinsa bukatu ta hannunsu, aikin da suka yi kenan. Ka dage wani yana da buƙata, ka ga cewa bukatarsa ta biya. Ka yi qualifying ka shiga cikin wannan. Matuƙar ka yi don Allah. Matuƙar ka yi don Allah. Da ka ga mutum irin waɗannan ayyuka wannan mutum zai dage ya yi ta yi don me? Don ya samu wato tsira a wannan rana. Wato ita wannan kalma da ake cewa maliki yawmiddin, ana akwai ƙira'a ta maliki ko wasu haka suke karantawa, wato daga wanda aka ciro ta daga mulki, wato mai mulkin ranar tashi alkiyama. Dama Allah madaukakin sarki ya gaya mana inna nahnu narisul arda wa man alaina wa ilaina yurja'un. Mu ne za mu gaje ƙasa. Duk abin da za a yi a gama, duk abin da za a yi, Allah ya ce ni zan gaje kayana, daman nawa ne. Yawa, wata ran za a wayi gari kowa da komai babu komai babu kowa. Wataƙila baka taɓa tunanin kuɗi, daloli da nerori idan an mutu ina za a kai su ba. Na? Baka taɓa tunanin CBN ya za a yi ba idan tashin kiyama ta zo. Ranar da za ka ga mutum ya yadda jakar kuɗi ya gudu. Eh, mutum ya zuba saboda ba abin da za a siya. Ba abin da za a siya. Duk abin da ka gani, shi yasa ba wani abu da ya kai ɗan adam ya ƙyale shi ya masa asarar imani. Dan komai zai zo, kullu man alaiha fan.
Duk wanda yake ban ƙasa wataran sunan shi babu. Allah ya ce wa ya buƙa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Allah kaɗai shi kaɗai zai rage. Saboda za a zo lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ba wanda zai rage a cikin duniyar nan face ya kashe shi. To ta kai ta kawo mala'ikun ma da suke kai kawo a kanmu, da hal mala'ikan mutuwa sai an zo kan shi da Allah zai tambaye shi mala'ikan mutuwa saurawa bayan ya ɗauki ran su mala'ika Jibrilu fa, su Israfilu, su Mika'ilu duk sun mutu. Sai Allah ya ce wa mala'ikan mutuwa saurawa, ya ce ya Ubangiji saura ni kaɗai ba kowa. Sai Allah ya ce masa kai ma ka mutu. Sai ya mutu, sai ya zama babu kowa, babu kowa, babu komai. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa limanil mulkul yau. Allah ya tambaya yau mulki a hannun wa yake? Ba kowa ma da wani yake cewa zai amsa, ba kowa ma bare wani ya amsa. Allah da kanshi zai amsa wa kanshi ya ce lillahi alwahidul qahhar. Ce an yi an ji an dawo, komai ya ƙare ya koma wajen Allah wanda yake shi kaɗai mabuwayi. Daga nan kuma Allah sai ya tada waɗanda zai tayar, har annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shi in an tada shi sai ya ga Annabi Musa a cikin al'arshi. Har manzo Allah yake cewa to bai sani ba shi bai mutu ba ne ko kuma dai ya riga shi tashi ne. Haka Allah madaukakin sarki zai tada kowa. Su annabawa ne za a tashi da su da riguna na ado, amma sauran mutane duka tsirara tsirara. Sa'annan ba ga shi nan babu yankan farce, babu aski. Haka nan ɗan adam zai tsaya a filin tashin alkiyama. Shi yasa mutum ya je filin kiyama da ayyuka na gari. Kada mutum ya biye wa shaidanu. Kun san yanzu shaidanun yanzu suna da yawa. Na? Kusan yanzu ba wanda ba aljihun shi babu shaidan. Na? Yawwa. Ai kun gane shi ko? Na? Yawwa, mala ya nuna tashi. Yawwa. Wallahi sai mun kula da su da kyau, su ma shaidanu ne. Shaidanu ne masu zaman kansu. Saboda irin saɓon Allah da da sai ka yi da gaske ka yi, yanzu cikin minti ɗaya, cikin kwanciyar hankali, shaidan ya samu shortcut na yadda ɗan adam zai fusata Ubangiji, na yadda Allah zai zama ba ruwan shi da mutum, na yadda Allah zai tal'antar mutum. Wani ma sun mai da abin ya zama wato routine activity. Haka zai yana kwanta da shi zai bacci. To in dai abu ne kana yi kullum kuma ya nuna haka za ka cika da shi ai. Allah ya kiyaye. Da haka dole ne mu kula da ita, mu kula da ita, mu sani Allah yana kallon mu, Allah yana kallon mu. In ɗan adam wannan abu ya shige shi kuma haka yake, dan duk wanda bai yarda Allah yana ganin shi ba ma ba musulmi ne. To mutum ya yarda ne, yarda na wanda zai masa tasiri, kaga zai hana shi wani abu. Ba ka bukatan wani ɗan sanda, ba ka bukatan wani mutum, kawai ka bari saboda kana jin tsoron Allah, kuma Allah zai ma sakamako kan waɗannan abubuwa. Dole ne sai an kula, ya zama tsaka mai wuya, ba abu ne da za a bar shi ba, saboda in an bar shi kuma musifar ma da al'umma za ta shiga ita ma wani iri ne. Amma dai abu ne wanda dole sai an kula, sai an kula. Sai mutum yana yi yana tuna ayar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da zuciya duk Allah zai tambaya a kansu ranar tashin alkiyama. Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wato kai kaɗai muke bautawa, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wato shi ne yana cikin abin da in ɗan adam ya faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki lokacin da yake sallah, sai Allah Maɗaukakin sarki wato in ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shine sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa haza li abdi. Bayan ya ce ihdinas siratal mustaqim, ya ce to wannan wato bawana kai ya tsarkake ni, ya tsarkake bauta gare ni, ya keɓance ni da bauta, daman ni ne na fi cancanta a keɓance ni da bauta. To har ya kai ƙarshe inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wali abdi ma sa'al, duk abin da bawa na ya roƙa na ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya karɓa kuma zai yi wa bawansa. Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ihdina
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ihdinas siratal mustaqim. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, wato hanya wadda za mu tsira a kanta, wato hanya wadda take idan mutum ya bi ta zai doge akan imani, ya rayu yana kan imani, sa'an nan ya mutu yana mumini. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Kun ga hanyoyi suna nan da yawa, hanyoyi na musulunci. Idan ba Allah Maɗaukakin sarki ya wa mutum dace ba, sai ya je ya bi hanyoyi wasu masu ƙaya, wasu hanyoyi masu ramuka, wasu hanyoyi waɗanda suke wasu kuma da sunan musulunci ma. Da haka ɗan adam yana buƙatar shiriya ta Allah Maɗaukakin sarki, na Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da shi hanya madaidaiciya. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciyar nan ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanya wadda take mutum zai miƙe a kanta ya bi Allah Maɗaukakin sarki, ya rayu yana musulmi, ya mutu yana musulmi. Ita ce hanya wadda take ɗan adam zai kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikinta, ba zai yi tarayya ba da Allah Maɗaukakin sarki a cikinta. Da haka ita ce hanya ta gaskiya, ita ce ihdina siratal mustaqim, hanya ta gaskiya wadda ɗan adam zai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinta, ya rayu yana musulmi, ya mutu yana musulmi. Ita ce hanya ta alƙur'ani, ita ce ihdinas siratal mustaqim, ita ce hanya alƙur'ani, hanyar da ɗan adam zai bi alƙur'ani, ya karanta shi, ya yi tadabburinsa, ya yi aiki da shi. Ita ce hanyar da ɗan adam yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan hanya ita ce siratal lazina an'amta alaihim, ita ce hanyar waɗanda ka yi musu ni'ima, wato su ne wa? Su ne annabawanka. Saboda babu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa a cikin wannan duniya ya musu ta goma shi kamar annabawa. Su ne jagora na farko a cikinsu, ma babu jagora, babu babba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da ya magana akan Annabi Musa da Annabi Harun yake cewa babu wani ɗan uwa da ya taɓa yi wa ɗan uwan shi wani abun kirki, wani taimako kamar yadda Annabi Musa ya yi wa Annabi Haruna. Saboda shi asali Annabi Haruna ba annabi ba ne, amma Annabi Musa saboda larurar da ya samu sai ya roƙi Allah, ya ce Allah ka sanya Dan uwana Annabi Haruna ya raka ni zuwa wajen Fir'auna. Shine sai Allah ya ce to je ka, shi ma an mai da shi annabi. Ku tafi, ya roƙa masa annabta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wani dan uwa da ya taɓa wa dan uwan shi wani abun kirki kamar yadda Annabi Musa ya yi wa Annabi Haruna. To ita ce hanya wato na waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu baiwa. Wato Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu a cikin wannan hanya. Kuma wannan hanyar gairar magadubi ba hanyar waɗanda ka yi fushi da su ba, su ne Yahudawa, wala dalin ba hanyar ɓatattu ba kuma su ne Nasara. Wato duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda suke na ɓata. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da su. To alhamdulillahi, sai mu tashi a kan Suratul Baƙara insha Allah. Na? So mun gama Fatiha. Alhamdulillah. Alaikum salam. Na? Masha Allah. Kun ji wani albishir, an ga wata a Saudiya. To Allah ya sa mu ma an jima mu gan shi. Allah ya sa a nan ma an jima, kuma in Allah da za a gan shi. Akwai daɗi ma ka ga mun soma azumin tare. Shikenan ba wani na kace na ce. Kuma daidai ne in an ga, in ma ba mu gani ba daidai ne a ba mu umarni, amma fa sai an ba mu umarni. Sai sarkin musulmi ya ce mu ɗau azumi, in ya gaya mana za mu ɗauka, ko da ma ba a gan shi a nan ba, domin ganin Saudiya ya ishe mu, mu yadda da su, ko da su ba su yadda da mu ba kuwa. Misali, ai ka gane, ko da a ce inda mu muka gani, misali su ba za su yi ba, to su in suka gani za mu yi, saboda ai su jagororinmu ne, ba musulunci muke ba. To ina Makka, ina Ka'aba take, ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ina Madina take? To ka isa ka ce ba za ka ɗau musulunci daga can ba ne? To daga ina za ka ɗauka? Daga London? Kaga kenan. Bari ma muna fata in Allah da dai in mai alfarma sarkin musulmi ya sanar cewa a ɗauka, za mu ɗauka, ko da ma ba a gani, bare ma in Allah da za a gani. Wannan shine fatanmu insha Allah. Alhamdulillah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa yadda muka ga farkon shi mu ga ƙarshensa lafiya. Na sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. آمين.